Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Shugaba Tinubu, ina kira a gare ka, ka ji kan talaka, ka ji tausayin talaka a halin da suke ciki.
Idan da ana canji a Najeriya, idan aka azabtar da talaka, ya ga an azabtar da shi, mai mulki ya san cewa ba zai koma ba in ya da neman mulki, da ba za a yi ba.
Idan yau shugaban ƙasa mu yana so ya tallafa ma talaka, ya sa tsayayyen farashin kayayyaki a ƙasa.
Ba yadda za a yi mai shekara 8 muna juriya, mun ɗauki ɗariƙar Kwankwasiya muna tafi da ita, ha kawai wani wanda ya yaƙe ne kuma a ce za mu ci gaba tafiya da shi, ba zai yiwu.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Yanzu haka dai babu abin da ke cin kasuwa a faɗin ƙasar nan da ya wuce ƙarin kuɗin litar man fetur da aka waye gari da shi a wannan Talata, wanda rahotanni suka bayyana cewa tuni gidajen man ƙasar nan suka juya lita tare da mayar da shi naira 620 akan kowace lita guda. Wasu jihohin ma irin su Sokoto litar ta doshi naira 700. Wannan dai ya biyo bayan wata sanarwar ƙarin kuɗin da kamfanin mai na ƙasa NNPC ya fitar, inda ya mayar da shi naira 617 a hukumance. Wannan ƙari dai za a iya cewa ya zo da bazata, duba da yadda ba jimawa aka fara raɗe raɗin ƙarin litar, wanda a wancan lokacin ƙungiyar dillalan man fetur ta IPMAN ta musanta wannan batu. Yanzu haka dai batun na ci gaba da ɗaukar hankali, wanda hatta babbar jam'iyyar hamayya ta PDP na cewa ta san za a rina, duba da yadda mai jiya ma ta yi ballantana yau dangane da mulkin jam'iyyar APC. Yayin wata ganawar mu da shugaban rikon jam'iyyar na ƙasa Malam Umar Damagun, ta bakin mataimakinsa na musamman Malam Nura Shehu Jos, ya ce a wannan yanayi ya zama wajibi su jajanta wa 'yan Najeriya kan ƙarin farashin litar. Kuma wannan batu na daga cikin abubuwan da suka rinka ji wa 'yan ƙasa da cewa su kauce wa zaɓin jam'iyyar APC.
An yi ta kira ga mutane da su zaɓi gwamnati ingantacciya wacce take da tsari, wacce ta san damuwan talaka da damuwan al'umma, amma wasu hankalinsu bai kai kai ba. Wannan irin abubuwan da yake faruwa a yau shine abin da muka ta guje ma 'yan Najeriya, saboda mun san duk mutumin da zai zo ya ce ma yana neman ka zaɓe shi amma bai da wani tsari da zai gabatar ma talakawa har sai ya ga ya zama. To lallai idan ko ya samu irin wannan mukami sai abin ka gani. So yau abin da muke gani a Najeriya abu ne wanda ba mu da abin da za mu iya cewa da ya wuce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma wasu na cewa dama ita ma jam'iyyar PDP kamar lokacin da take yaƙin neman zaɓe akwai ɓangarorin da take cewa kusan irin wannan ƙare-ƙaren akwai yiwuwar haka a same shi. Baka jin cewa kamar wani daga cikin tsari ne irin naku na jam'iyyar PDP?
Eh to, idan ka ji shi ɗan takarar shugaban ƙasarmu kuma shugaban ƙasa mai jiran gado bi izin ta'ala, saboda muna kan shari'a a kotu, Alhaji Atiku Abubakar ya yi jawabi akan yanda za a iya cire tallafin man fetur, but amma ba wai za a cire shi gaba ɗaya ba ne. Sannan kuma in za a cire, menene za a kawo ma talaka wanda zai sauƙaƙa mai rayuwa? Shine tsari da ake dubawa. Ai jam'iyyar PDP lokacin gwamnatin shugaban ƙasa Obasanjo, lokacin shi Alhaji Atiku Abubakar shine mataimakin shugaban ƙasa, sun zo da same tsari haka, amma kuma ba an tafiyar da shi ba ne da ka, an yi shi ne cikin tsari. In an cire tallafin man fetur, to wane tallafi za a kawo ma ɗan ƙasa wanda ba zai zama mai lalura a gare shi ba?
Amma ba kwa jin ita ma wannan gwamnatin ta bullo da wasu tsarika, musamman rabon 8,000 ga mutane miliyan 12 da dai sauransu domin rage raɗaɗin?
To, Najeriya ce ga ta nan muna cikinta. Talakan da yake shan wahala yake zuwa kasuwa, an ce za a ba shi naira 8,000 shi kaɗai. Shi kuma mai kuɗi da shi shugaban ƙasan da sun ware ma kansu naira biliyan 70. Sai ka duba.
Ka ga nauyin adalcin, akwai adalci a ciki? Mota ce wacce shugaban ƙasa yake hawa sama da motar naira miliyan 200 zuwa 300, wanda ɗan ƙasa kuma da ya fito ya tsaya a rana ya zaɓe shi, abincin da zai ci a gidan shi ma ya gagare shi, sai a ɗauki naira 8,000 a bashi a shekara 8 ko shekara 4 da ake tunanin zai iya cewa zai yi, wanda ba ma fatan hakan ta faru. So kalin da ɗan Najeriya yake ciki kenan, an bashi lalura ta naira 100,000, sai aka bashi 8,000 aka ce ya wanke lalurarsa. Ta ina zai fara? Idan yau shugaban ƙasa mu yana so ya tallafa ma talaka, ya sa price control a ƙasan, tsayayyen farashin kayayyaki a ƙasa. Idan aka sa tsayayyen farashin kayayyaki a ƙasa, sai a yi duk abin da za a yi. Amma ba wani tsari da aka kawo wanda talakan Kano ko talakan Jigawa ko talakan Enugu ko talakan Osun zai amfana, amma an sa mai lalurar da tafi ƙarfin rayuwarsa.
Malam Nura Shehu Jos kenan, mataimaki na musamman ga shugaban rikon jam'iyyar PDP ƙasa Malam Umar Damagun. Kuma dai hatta 'yan jam'iyyar APC irin su Abdullahi Jarumi na cewa ya kamata a sake yin duba game da batun ƙarin litar, tunda da 'yan Najeriya sun zaɓi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ne da zummar samun sauƙi a sha'anin rayuwa.
Abin da zamu ce talaka Najeriya, dan Allah ya haƙuri, amma duk abin da yake tunani an masa kuskure. Kuma a zuwan da aka yi a yanzu, a halin da talaka yake ci, wallahi ba abin da za a ce masa. Allah ya sa na san hali da unguwannin da nake zaune, ina zaune da mutane daban-daban masu matsakaitan ƙarfi wanda nake ganin halin da rayuwar suke ciki. Na damu idan da shugabannin ƙasar Najeriya da za su yi tunani, babu wani abin da za a ce ma ƙarar suna kallo talaka yake mora sama da tallafin da aka cire masa. Ni ana ta cewa kullum ana ta cewa wai talaka, wai wasu tsiraru ne suke cin wannan kuɗin. To yanzu ya kama duk ɗan Najeriya ya san halin da ake ciki na dalilin cire wannan. Da kuma ana ta yaudarar mu da zambatan mu da cewa wasu tsiraru ne suke ci. To yanzu ma tsirarun ne ba duka al'umma bane. Babu wani abu fa da talaka yake mora a Najeriya wanda ya kai wannan.
Amma idan za ku yi wannan batun, Jarumi, ana ganin fa gwamnatin ku ce ta jam'iyyar APC, anya ba ya zama kamar kuna dabawa cikin kuka bane?
To idan ka zo, idan mutum ya kuskure a bayyana kuskuren gashi kana gani, talaka maimakon ija masauki a zo a ci zaɓe, ran da aka ci zaɓe lokacin da shugaban ƙasa zai karɓi mulki, lokacin kuma da talaka zai shiga cikin wannan yanayin bayan ya kaɗa masa ƙuri'a, duk da ya ga talakan Najeriya cewa idan an ji zai cire subsidy ɗin nan da ake faɗa, ya faɗi haka. To amma yanzu a talakan da aka zo aka duba, idan shugabanni suka kalla ya kalli yadda suke talaka da halin da yake ciki yau, duk gidan da ake cin abinci sau uku, sau biyu za a ci, inda ake ci sau biyu, sau ɗaya za a ci, ga kuɗin makaranta ya ƙaru, kuɗin tafiya ya duk abin da talakan Najeriya yake juya a cikin rayuwarsa an motsa shi, ya ma fidda kai daga wani shugabanninsa, babu wani sauƙi sai dai ya koma ga kullum. A lokacin da za a faɗa talakan Najeriya shine ana ga masa cewa idan an ci tallafin nan akwai wani tinƙaho da za a yi masa wanda zai ta koma shi a gaba wanda zai ji daɗin sa. Wasu na cewa gyaran karya ne. Kai da ganin wannan kasan warakar wannan ciwon na karayar wannan talakan Najeriya a ina take, ina za a samu haɗar da za
Kuna ganin babu hanyar da za a samu kenan? Akwai fa tsarika na a tallafa wa al'umma da gwamnatin ta ku ta bullo da shi.
To wallahi wannan ba 8,000 aka ce ba, to wallahi 8,000 ɗin nan a rana ɗaya wani gidan za a cinye ta. A rana ɗaya 8,000 ɗin nan fa a wata fa ne za a baka 8,000 ɗin nan fa. Kai fa a rana ɗaya kake cin 8,000 ɗin nan. A tallafin da mai babur iki ko mai mota ko mai masu motoci ko a daidaita sahu da suke hawa, kowane amman tallafin da aka cire min yana siyan min daman 1,500 zai sha, wancan kuma 10,000 yanzu yana shan 30,000, wannan 5,000 yake sha, da yana cin 1,200 yake cika tankin sa, kuma sannan ya zo ya biya budget. Idan bai biya budget din ba kuma ga abin da ake ciki. Ya ilahi, shugaba Tinubu, ina kira a gare ka, ka ji kan talaka, ka ji tausayin talaka a halin da suke ciki. Ana cikin wani yanayi, ka kafa kwamiti a duba yan majalisar mu, mu tsaya mu duba duk ɗan majalisar da ya sa hannu ce a cire tallafi, to mu ƙoƙarin mu dawo da shi gida.
Abdullahi Jarumi kenan, mai sayar da jelar shanu a jam'iyyar APC. Kuma wannan batu shi ne ke zaman babban littafi da zai ci gaba da samun karantawa a wurin 'yan ƙasa, wanda masana ke cewa tabbas sai an kwance rigiza an sake shiri a batun walwalar 'yan Najeriya.
To wannan ai shi ake cewa business as usual in maka ta Turawa. Kusan idan da sabo su 'yan Najeriya ai sun riga sun saba tun daga shekara ta 2015 har kawo yanzu. Kusan kai tsaye za a iya cewa ma policy ne na ita kanta jam'iyyar APC fito da hanyoyin da za a ƙara wa talaka abubuwa da dama da kuma janye duk wani tallafi da ita gwamnati take samu daga wajen talaka. To wannan kai tsaye kusan za a iya kallon shi a haka. Kuma wannan matsala ta man fetur ai ta zama kamar wata ɗaya-ɗayar hanya da ake amfani da ita wajen tatsar jinin talakan Najeriya. Tunda kaga dai ba wani template da zaka iya cewa ga mutanen nan sun yi amfani da shi sun ƙara farashin man fetur har ya kai naira 550, yanzu 600 da wani abu. Kawai kusan ana fito da tsare-tsare ne da za a ƙara kuɗi, kamar yadda na sha faɗa kan cewa gwamnatin Tinubu ta shigo mulki babu komai a Najeriya. Kusan gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta yi tamfarin da komai da komai. Ba wata gwamnati da za ta iya shugabanci ba tare Da ta yi karatun baya ta binciki gwamnatin baya ba, ko kuma ta dawo jikin talakan ƙasa ta ce a kansa za ta dira. To ita gwamnatin mai bi yanzu hankalinta ya fi karkata akan talaka, ba lallai ta iya bibiyar yadda aka yi wadaƙa da dukiyar talaka akan ita gwamnatin baya ba. Tunda kaga akwai mutanen da sun yi abubuwa na ban kunya a gwamnatin baya, abubuwa na badakala dai wanda ba za ka iya kiran su zargi ba ma, ga su a bayyana a zahiri, kuma har yanzu gwamnatin bata bincika ba. Kusan mutum biyu kawai gwamnatin ta mai da hankali a kansu, kusan za a iya cewa ma wani abu ne mai kama da siyasa, kamar sun yi wani abu wanda ya taɓa siyasarsa a zamanin shugaba Muhammadu Buhari, yanzu aka ɗau mataki a kansu, da Bawa da kuma Emefiele. To saboda haka talakan Najeriya fa sai abin da ya gani. Kawai mutane ne ya kamata su koma su zama gatan kansu, su bi tsare-tsaren da za su rufa kansu asiri, sannan ƙuri'arsu ta zama tana da muhimmanci a zaɓe mai zuwa shekara ta 2027. Idan an kyautata musu su fito su zaɓa, idan kuma ba a kyautata musu ba su canza tsari. Idan da ana canji a Najeriya, idan aka azabtar da talaka ya ga an azabtar da shi, mai mulki ya san cewa ba zai koma ba in ya da neman mulki, da ba za a yi ba. To babban abin da yake faruwa, kusan talakan kansa bai ma san wa zai zaɓa ba, kuma da yawa ba a gane 'yan siyasa suna fito da waɗansu technicalities. Idan suka san za su faɗi zaɓe a ɓangare, sai a fito da wani mutum a ɗau nauyinsa ya tsaya takara a ɓangaren, ya lalata wanda ya fito yin siyasa da gaske. Daga ƙarshe sai a bi babu. Wajibi ne mu tsaya mai aiki da hankali, mu nutsu, mu san su wane ne 'yan takara na gaske, sannan idan mutanen nan sun kyautata mana a shekara ta 2027 mu ƙara zaɓar su, in kuma sun azabtar da mu kai tsaye mu kada su.
Comrade Bello Basi kenan, guda cikin manazarta kan al'amuran ƙasa. Kuma wannan na zuwa ne a gabar da majalisar wakilai ta kafa wani kwamiti da zai yi taza da tsifa game da batun rancen dala miliyan 800 da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya aike mata da sunan kuɗin tallafin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Kwamitin dai mai ɗauke da mutane takwas ƙarƙashin jagorancin shugaban masu rinjaye Farfesa Julius zai yi aiki ne tare da yin duban harkokin yadda rabon tallafin zai kasance. Ko da dai cikin abin da 'yan ƙasar ke jira a yanzu haka akwai batun naɗin ministoci da ake ganin su ne manyan jigajigan da za su tallafa wa tafiyar gwamnatin tarayya. Wanda a makon da ya gabata shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya aike da sunayen zuwa ga hukumomin tsaro domin dai tantancewa, alabashi kada a yi kitso da kwarkwata. Yanzu haka dai majalisar dattawa ta ce za ta karɓi sunayen ministocin a gobe Laraba domin fara yin nazari tare da tantancewa, wanda idan ta kammala za ta sa halewa shugaban ƙasa ya naɗa su a matsayin 'yan majalisar zartarwa. Kuma gabanin wannan, bari mu wayo nan Kano da ita ma yanzu haka ke cikin rudanin siyasa, musamman bayan sauyin gwamnati daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar NNPP, wanda ake ganin hakan ya kawo tashin tashina tsakanin ɓangarorin biyu. Tun a makonnin baya dai an hango yadda gwamnatin Kano ke cewa za ta yi bincike kan wasu kudade da gwamnatin ta yi zargin an tafikar da su ne ba bisa ka'ida ba. Yanzu haka dai hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta Kano ta ce za ta binciki yadda gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta tafikar da naira miliyan 100,000 a batun ƙananan hukumomin wannan jiha. Shugaban hukumar na Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, shine ya tabbatar da hakan, inda ya ce hakan na cikin wani ɓangare na yaƙi da cin hanci da rashawa da gwamnatin Abba Gida Gida ta ƙudiri aniya. Kuma wala Allah hakan ce ta sanya muka jiyo wasu mabiya jam'iyyar NNPP na cewa gwamnatin na yin abin da ya kamata, musamman yadda ta ɗora shugaban hukumar Karota Injiniya Faisal Mahmud, kamar yadda hakan ke fita ta bakin matashi Aminu Filas Tukuntawa.
Domin mutum ne jajirtacce wanda dama can ya daɗe yana yi jam'iyyar nan hidima, kuma mutum ne wanda yake da kyakkyawan niyya, kuma Allah sai ya duba ya bashi wannan dama. Sannan muna ƙara kira ga shi MD na Karota domin ya yi duba ga mutanen da za a yi tafiya da su, a gane su waye masoya, su waye makiya. Akwai mutanen da yawa suna cikin wancan gwamnatin sun karɓa appointment, an sa su gurare manya-manya, wanda kuma sun yaƙe mu kuma sun ci zarafin mu. Ya kamata yanzu a duba domin a ga rushe su. Sannan ina ƙara taya shi yi masa godiya a bisa wannan tasha ta Na'ibawa wadda aka ruguza ta. Muna farin cikin wannan rushe shugabanci, domin idan kana neman mutanen da suka yaƙe mu, to a cikin tafiyar nan da muka yi wanda suke wakilci ta ɓangaren Na'ibawa ba zai huce waɗanda suke kiran kansu da shugabanni a wannan tashar ba, domin suna ɗaya daga cikin guraren da aka tsaye a takarar Kwankwasa bayan yayi magana takararsa, tafiyarsa ta shugabancin ƙasa wanda zai shigo Kano akan takararsa. Ko shakka babu mun san wanda suke kiran kansu shugabanni su suka tare mana hanya a lokacin da zai buɗe School of Nursing na nan na PSAT. Mutanenmu da aka ji wa rauni, kuma in lokaci ya zo za mu zo mu kira sunan su, kuma za mu so mu bi, za mu Tabbatar da an yi wani abu akan su. Sannan a cikin tafiyar tasa akwai wani ɗan amanar Kwankwasiya wanda kuma muna da tabbacin irin hidimar da yawa Kwankwasiya, wanda bai taɓa kasa a gwiwa ba gurin yi wa Kwankwasiya hidima da kyautatawa al'umma. Mu kan ya ba mu gudunmawa a cikin tafiyar Kwankwasiya, yana cikin tafiyar in lokaci ya zo su ma za mu je mu faɗi ko wane ne. Sannan bugu da ƙari.
Amma idan za ku yi wannan batun, wala Allah idan ana neman gwamnati ana neman kowa, wataƙila kuma idan misali aka samu abu ana so waɗanda za su iya su za a nema.
Wallahi ba za mu yi kitso da kwarkwata ba, ba yadda za a yi shekara 8 muna juriya, mun ɗauki ɗariƙar Kwankwasiya muna tafi da ita, ha kawai wani wanda ya yaƙe mu ya ci zarafin mu kuma a ce za mu ci gaba tafiya da shi, ba zai yiwu ba. Wannan Babu cancanta.
Ko da ku ya cancanta?
Mu ma a cikin mako wanda suka cancanta ninkin ba ninkin cancanta da shi wannan ɗin ya kuma ko da a ce shugabanci za a yi na tashan nan wadda aka rushe ta Na'iba, mun san mutanen da suka cancanta kuma mun san ta wanda za ta fa, amma wannan shugabanci da aka ruguje a biya yi daidai, tafiya ta yi kyau, kuma hakan da aka yi ba laifi bane. Kuma muna yi wa MD godiya bisa wannan ruguje shugabancin da ya mun san so waye ya kamata a naɗa a gurin, kuma lokaci zai zo za mu ba da lokaci sunan su. Sannan na ƙara taya Sanata Rufai Hanga murna, kuma ina ƙara yi masa gujinjina da godiya a bisa ayyuka da yake an tayowa na alkhairi a jihar Kano. Babu dare ba rana, kullun tunaninsa me zai kyautata wa mutane, kuma mun san cewa ya samu wannan ne da kyakkyawar zuciyarsa da kuma mashawarci ɗansa Samir Hanga. Ko shakka babu Samir Hanga ɗa ne wanda ya gaji ubansa, kuma mu muna bayan Hanga, muna bayan Samir, kuma da izinin Allah kujerar nan ya dinga yi kenan. In ya gaba ma Samir za mu dora, domin ba za mu taɓa bari wannan ahali wannan kujera ta bar su ba, domin mun tabbatar da cewa Hanga sanata ne na gari, sanata ne mai jibanta lamarin mutane, sanata ne mai kaunan mutanen Kano, mai kasance gaban su. Sannan bugu da ƙari ina ƙara yi wa Umar Haruna Doguwa murna, kwamishinan ilimi, bisa sako da loko da yake ta shiga yake ta taimakon ilimi ko ina, harkar ilimi tana taɓin ƙasa a Kano.
Ba wai ga Aminu Filas Tukuntawa ba, daga yankin Kano ta Kudu ma dai Haruna ɗan baban nan Kibiya ya shigo da faɗin naɗin Honorable Adamu Aliyu a matsayin kwamishinan ƙasa, gwamnan ya ajiye ƙwarya a gurbinta.
Da wannan muke so mu yabawa Abba Kabir Yusuf, zababben gwamnan jihar Kano, da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalamu, da irin wannan jajircewa da suke daga hawansu mulki sun saita jihar Kano. Kano ta zama sabuwa. Don haka nake so musamman mu 'yan ƙaramar hukumar Kibiyar Rano Bunkure muke yabawa irin wannan tagomashin arziki da wannan gwamna da sauran jagoranmu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da suka yi dogon tunani suka kawo mana ɗan gwagwarmaya jajirtacce Adamu Aliyu Bacha, kwamishinan mu na Lan. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, domin wannan irin bincike da suka yi suka duba suka ajiye ƙwarya a gurbinta. To wallahi yanzu zancen da nake yi, daga rantsar da su da ya shiga aiki ya kama aiki gadan-gadan, yake aiki a wannan ma'aikata ta Lan, yake saita al'amura, domin yanzu aiki ne babu dare babu rana. Bawan Allah nan ya tsaya kai da fata yana gabatar da aikace-aikace a wannan ma'aikata tasa mai alkhairi, da kuma irin badakalar da izo isamu yake ta warware ta wadda gwamnatin baya ta yi, yake fito da bakin zaren. To Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, kun ajiye ƙwarya a gurbinta. Dama mun sani mai kamar zuwa kan aika. Wannan ɗana mu ɗa ne jajirtacce wanda muka san halinsa tun da ya tsaya yake Kwankwasiya babu dare babu rana a jam'iyyar nan tamu ta NNPP mai alkhairi, ya tabbatar yake tsaye kai da kafata yake kawo al'amura na ci gaba a wannan jam'iyya tamu. A yanzu zancen da muke yi ya saita ma'aikatan Lan, kullun aiki ike ana sa takaddu hannu wanda suka dace, wanda suka kan ka'ida, yana ta aikace aikace babu dare babu rana. To alhamdulillahi an ajiye ƙwarya a gurbinta. Da wannan muke yaba wa gwamna, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, da kuma jagororinmu na ƙananan hukumomin Kibiyar Rano Bunkure, da wannan tunani da aka yi aka kawo mana jajirtattun kwamishinoni guda biyu masu alkhairi. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan mun sani dama wannan ɗana mu da aka kawo mun san jajirtacce ne wanda ya san abin da yake yi, kuma mutum ne mai amana, mai jajircewa. Haƙuri yayi rana, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
Haruna ɗan baban nan Kibiya kenan daga NNPP Kano ta Kudu, yankin da har yanzu ke ci gaba da samun bahallatsar siyasa tun bayan da Honorable Kabiru Alhassan Rurum ya samu nasara a kotun karɓar ƙorafe-ƙorafen zaɓen 'yan majalisa. Wannan dai ta sanya matashi Balaraba Ozil shigowa tare da bayar da shawara ga ɗan takarar majalisar tarayya na jam'iyyar APC, wato Dr. Aliyu Musa Aliyu Kibiya.
Mai girma da Talu Kibiya, za mu baka shawara, in ka san cin zaɓe ka biyo layin wanda suke cin zaɓe kuma suke sawa a zaɓi mutum, amma ka rabu da wa'ancan mutane ake ci musu zaɓe, musamman na Bunkure da ka zo kama ka ce shi ne zai ciyo ma zaɓen Bunkure, ka tambaye shi, shi ma Bunkuren shi yayi ko ka ciyo masa aka yi. In ciyo masa aka yi, ka ce waye ya fi bada gudunmawa ya zama shugaban karamar kuma Bunkure, zai gaya maka wannan ya fi bada gudunmawa ya fi shan wahala, wannan ina kwance ikira shi ce maka zai kai ne shugaban karamar kuma Bunkure, ka faɗa masa shine nan mai girma Turakin Rano. In akwai na biyun su shine mai girma Kawu Sumaila, amma kuma ka tambayar sa su waye Su suka nuna ba sa so ya zama shugaban karamar ko Bunkure. An da akwai wanda zai gaya maka, in zai gaya ma gaskiya zai ce wanda ba sa so ya zama shugaban karamar ko Bunkure akwai Alhaji Murtala Sule Garo. Murtala Sule Garo a lokacin karamar ko Bunkure ina da ɗan takararsa wanda shi yake so ya zama shugaban karamar ko Bunkure, ba ta shi yake yi ba. Amma ka tambaye shi tunda yau aka ce mai girma Takira na bai APC da Kawu Sumaila, ka tambaye so nawa ya taɓa musu waya ice musu zaje ko kuma yi musu munna, bai taɓa yi ba. So nawa ya je Abuja, bai taɓa yi ba. Amma yau gashi shine yan gaba gaba, Murtala ya kira umarnin aje a gani mai girma tsohon gwamna har Abuja, shine a gaba gaba. Amma mai girma Zanna duk baka duba wannan ba, irin waɗannan sune wanda ka bai yadda ka bai amana. To ka sani ko da dama an ci haka kuma za ku tafi. Mai girma Zanna, zan baka shawara ta biyu, in ka cin zaɓe ka dawo layi, ka dawo ka rungumi mai gidanka kuma jagoranka ranar ka biya alasar wannan kujerar ba ta ita yake ba yanzu. Tana kayan yankin na rabo kifiya sun gwada wannan kujera, sun sa mata albarka, suna neman ta gaba da ita suke so mai girma Turakira na izama. Haka ka dawo layi kai ma a baka zaɓe kamar inda aka bai wancan in ya so ka yi halatti. Da haka muna gaya wa yan amanar kabiya alasar din wanda suke ranar muku kifiya, muna muku godiya ta musamman kuma mun san ku kuma muna gode muku. Da haka da wanda muke gode ɗakin ruwan kanya sai mu ɗan ƙaramar hukumar Rano, da wanda muke godewa Muhammad Uba mai tsohon ɗan masa ƙaramar hukumar Bunkure.
Balaraba Ozil kenan ɗan siyasa daga yankin ƙaramar hukumar Bunkure. A ƙaramar hukumar Gaya kuwa ɗan masanin Gaya Lawan Sofa aka jiyo na tasa godiyar bisa yadda al'ummar wannan yanki suka rabauta da mukamai a kunshin gwamnatin jam'iyyar NNPP.
A madadin matasa 'yan gwagwarmaya na neman canji a ƙungiyar Top 10 jam'iyyar NNPP ƙaramar hukumar Gaya da sauran shugabannin jam'iyya da jagorori dukkanin 'yan jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Gaya, muna miƙa godiyar mu ta musamman ga mai girma jagoran Kwankwasiya Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf da dukkanin sauran masu faɗa aji da ruwa da tsaki na wannan jam'iyya don fara ba mu mukami da aka yi a ƙaramar hukumar Gaya. Mun samu mun rabauta da mukamai guda biyu na Alhaji Baffa Sani Kwamar wanda aka bashi matsayi na mai ba gwamna shawara babba akan harkokin kwadago, da kuma Alhaji Balarabe Ibrahim mai ba gwamna shawara akan harkokin jama'a na musamman babba. To muna godiya da ba 'yan wannan usulin karamar hukuma ta ga wannan mukami, muna kuma taya su murna da fatan Allah ya musu riko. Abu na gaba shine abin da muke gaya wa al'umma shine daman za a samu canji a cikin tsafiyar da siyasa a karamar hukumar Gaya da Gaya Ajingi da Albasu da Kano ta Kudu, kai da ma kaf ilahirin jihar Kano gabaki ɗaya. Domin dai ko ba komai kowa ya ga Abba sanda shigo ya fara kullun yanzu a cikin aiki ake jam'iyyar NNPP kullun aiki ake, Allah san barka. Haka Abdulrahman Kawu Sumaila ya kawo kudirin da ba a taɓa tunanin za a kawo shi a wannan faɗin tarayyar Najeriya ba, kudirin da zai amfani al'ummar Najeriya, zai amfani al'ummar arewacin Najeriya, zai amfani al'ummar jihar Kano da ma musulunci gabaki ɗaya. Kuma haka dai zalika ya zo ya taimaka ya ebi yara marayu ya kai su makarantu, ya ɗau nauyin karatun tun daga farko har ƙarshe. Shi ma Dr. Gali Mustapha Tijjani ga ya kawo kudirin da tun da aka fi mawa demokuraɗiyyar ba a taɓa kawo kuduri irin wannan na samar da babbar makaranta. Ga nan ya kawo kudirin a samar da makarantar bincike da kuma aikin kimiyya da fasaha karamar hukumar Gaya. Wannan kuduri naku Allah ya tabbatar da shi, Allah kuma ya nuna mana lokacin da za a fara aika wannan aiki na wannan abubuwa guda biyu. Saboda haka al'umma ku ci gaba da addu'a, abin da ya rage mana mai ta'adda Allah ya tabbatar da kuma Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Illa iyaka dai muna sake tuna muku cewa ita siyasa akwai yan wal'amuli na alaiha ma suna nan suna zuba muku ido. Da fatan Allah Ubangiji ta'ala ya ba mu nasara, jam'iyyar mu ta mulki har sai illa ma sha Allahu akan ci gaban al'umma, akan samar da kyautatuwar jama'a da dukkanin abin da ya kama na alheri.
Lawan Sofa Gaya kenan ɗan masanin Gaya a jam'iyyar NNPP. Bayan kammala al'amuran zaɓe dai babban abin da ke gaban wakilai bai wuce sauke nauyin waɗanda suka tura su ba. Wanda a ƙaramar hukumar Kumbotso matashi Yawo Abubakar ya shigo da tuni kan wata hanya da ya ce an fara aikin ta tun a zamanin tsohon wakilin yankin Honorable Manir Babba Ɗan Agundi.
Ya kamata mai girma gwamna, akwai wani aiki da tsohon House of Representative na Kumbotso Maniru Babba Dan Agundi, akwai titi daga Kumbotso wanda zai kawo Kadiga har zuwa Tambura. To dan Allah dan Annabi mai girma gwamna, aikin da yake yi wallahi tallahi ina faɗa maka ko da ka ɗauko mata masu ciki za a iya samun saɓani akan wannan hanyar, domin cewar wannan titin tsakani da Allah ya zo an ɓaɓɓage gurin kuma ga dutsuna akan hanya da sauransu duk bai ɗebe ba. To ya kamata a ce yanzu idan aikin za a zo a ci gaba da shi, a zo a ci gaba da shi. Idan ko ba aikin za a ci gaba da shi ba, gwara mai girma gwamna ka zo ka dakatar da shi daga nan, stop and stop kawai daga wannan lokaci.
Al'ummar Kumbotso za su yi tsammanin kira za ka yi ga gwamna wajen a zo a ƙarasa wannan aiki ba kamar zai fi aiko.
La, ai kaji, ai ba wani maganar karasawa ba, ai komai ba, kawai cikin garin Kumbotso La, ai zancen da nake maka cewar kawai zuwa aka yi gurin da giredoji, kai kamfanin da suke yin aikin ma ba wanda zai ce ma ga sunan su.
an kai fa ka Ce an fara aiki.
An je an yi hayan motoci, abu dai ya kici ya kici ne. Wato dan Allah dan Annabi, mai girma Idris dan Kawu, mai girma dan yaro ya kasai, mai girma Hardworker, dan Allah dan Annabi ku zo ku duba. Idan ko magana ake ta ƙaramar hukumar Kumbotso, Hardworker da Muhammad Alim su muka sani, babu wani bayan su a ciyaman a ƙaramar hukumar Kumbotso insha Allah.
Yanzu menene buƙatar ku a wannan titi?
A mu buƙatar mu, mai girma gwamna, dan Allah dan Annabi ka zo ka duba 5 km mu. Yanzu aikin nan ya zagayo, ya kamata a ce ƙaramar hukumar Kumbotso, ko ka zo siyasa ko baka zo ba, insha Allah ka sani dai Kumbotso mu amanar ka ne. Mai girma Idris dan Kawu, mai girma Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki, Idris dan Kawu, dama can mu mun san ka kai wake ne dan wuri. Dan Allah dan Annabi ya kamata ku haɗa gwiwa ku zo wannan titin da Allah a zo a yi mana shi, saboda mutanen ƙaramar hukumar Kumbotso su amfana. Ba ma iya ƙaramar hukumar Kumbotso, ko daga Lagos in ka duba, idan aka shigo ta kwanar Dawaki ta Kumbotso nan diga nan ake zuwa. Ya kamata dan Allah dan Annabi a zo a duba mu ƙaramar hukumar Kumbotso mu amfana.
Matashi Yawo Abubakar kenan, lakabin Malam Ya'u, daga yankin ƙaramar hukumar Kumbotso.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da shi ne shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashin labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.